أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallacin na Rotatin 11 nan 1 Kubarin fa Abuja, a cikin darasin mu littafin Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na al-Imam al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala. A manta ba, muna cikin babi na huɗu, a fasali wanda yake na biyu kenan. Za mu shiga fasali na uku yau, amma dai ba mu ƙara shi fasali na biyun ba insha Allah. Kuma ba a manta ba, bayani ne akan mu'jiza. Malam ya mana bayanin definition na menene mu'jiza da kuma yadda mu'jizoji suka kashu. Akwai mu'jizar da take mutawatira ce, akwai wanda kuma mashhura ce ba mutawatira ba. To malam yana bayani akan ismi na biyun, mu'jizan annabi wanda suke ba mutawatira ba. Wanda ake nufi da mutawatir shine abin da da yawa suka rawaito tun daga zamanin sahabbai, sahabbai da yawa suka rawaito, a zamanin tabi'ai ma da yawa suka rawaito, haka wanda suke bayan su, haka haka har zuwa inda karatun ya zo mana, shine tawatur. Ma'ana adadin su yafi ƙarfin su haɗu akan abin da yake ba gaskiya ba. To ɓangare na biyu kuma wanda shahararsa ko hanyar ciranto shi bai kai wannan matsayin na tawaturi ba, akan sa alqadi ya yake bayani har muka samu wani yanki muka tsaya. Wannan darasi shi ne darasi na 78 a yau 21 ga watan Rajab, kuma ne kuskure ba ko, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2026 shekarar miladiya. A ci gaba da karatunmu a cikin shafi na 238, 238. Mara ya ce wa qad qala bihi min a'immatina al-qadi wal ustaz Abubakar wa ghayruhuma rahimahumullah. Abin da ya faɗa a bayan nan na cewa abin da ya zo na daga mu'jizar annabi wanda ba mutawatiri ba abu ne wanda yake daidai yake da mutawatir din, ba a inkarin sa. Yace malamai da yawa sun faɗi haka, daga ciki akwai shugabannin mu, akwai alqadi da kuma Ustaz Abubakar wa ghairu ma da wasu su rahimahumullah. Wa ma indi aujaba qawla alqa'ili inna hadhihi alqisas almashhura min babi khabar alwahad illa qillatu mutala'atihi lil akhbar wa riwayatiha wa shughluhu bi ghairi dhalika min al-ma'arif. Yake cewa wato ainihin ba wani abu da ke wajena mafi wajibcin maganar mutumin da wato ainihin maganar da yake mamaki yake ganin cewa bai kamata mai ilimi ya faɗa ba, shine cewa waɗannan kissosin da suka shahara ga baki ɗayansu sun zo ne ta hanyar al'ahad, ma'ana ba su kai mutawatir ba. Yace babu wanda zai faɗi wannan duk da sun shahara, to ba wani da zai faɗi wannan sai illa qillatu mutala'atihi. Abin da yasa ya faɗi wannan sai ƙarancin leƙawansa lil akhbari ga hadisai wa riwayatiha da kuma ruwayoyinsa, shugulu da kuma shagalansa da gairi zalika da wani ilimin wanda ba wannan ba min al ma'arif na daga ilimi. Wa illa in ba haka ba, fa man itana bi turuqin naql, duk wanda ya lura da ya damu da ya kula da wato ainihin hanyoyi na ciranto hadisai, wa tala al ahadis, ya leka hadisai, siyar da sirori na annabi sallallahu alaihi wasallam, lam yartab, ba zai yi shakka ba ko kokonto fi sihhati hadhihi al-qisas, wajen ingancin waɗannan kissosi al-mashhura wanda suka shahara, alal wajhi alladhi zakarnahu, a bisa fuskar da muka ambata. Wala yab'udu, ba zai yi nisa ba, an yahsul al-ilmu bit-tawatur inda wahidin wala yahsul inda akhar. Yace ba abu ne wanda yake zai abin nesantawa ba wani ya samu wani abu, wata qadiyya ya same ta ta hanyar ilimi mutawatir, wala yahsul inda akhar, wani kuma ya samu the same iri ɗaya labarin ko iri ɗaya kissan, amma kuma ba ta hanyar tawaturanci ba. Yace abu ne wanda yake a ilimi ba wani abu ne wanda yake ba'id da nisa ba. Mun gane ko? Yace fa inna misali, sai ba da misali, fa inna aksaran nas, duk alqadi yana ta ba mu labari ne, yana ba mu misali ne akan wasu mu'jizozin annabi wanda ba su zo ta hanyar tawaturanci ba, To sai wasu suke so su inkarin su ko kuma su raunana su. To sai yake yana ba su raddi, mun gane ko? Sai ya ba da misali, ya ce fa inna aksaran nas, da mafi yawancin mutane, ya alamuna bil khabar, sun sani ta hanyar ba da labari, bil khabar, ta hanyar ba da labari, ƙauna Baghdad mawjuda, cewa akwai wani birni na Baghdad yana nan, shine babban birnin ƙasar Iraki, wa annaha madinatun azima, cewa ita Baghdad din wani gari ne wanda yake birni mai girma, duka labari aka bayar. Wa darul imama, kuma gari ne wato ainihin na shugabanci, wal khilafa, da khalifanci, domin Baghdad ita ce hedkwatar khilafar Banu Abbas, Abbasiyun ko, bayan daular Banu Umayya ta rushe wanda ta kafu a Sham ko Syria kenan. To daular Banu Abbas kuma hedkwatar ta ta kasance a Baghdad, babban birnin ƙasar Iraq, shekaru ɗaru har zuwa shekara 600 da wasu abubuwa akai wanda ba zan iya tunawa ba, wanda watakila alƙadi ya zamanin shi kenan. So lokacin Baghdad ita ce, saboda haka ana cirantowa a labarai, ana gaya mutane cewa Baghdad ita ce hedkwatar khilafa da shugabanci, kuma birni ne wanda yake mai girma, domin tsohon birni ne Baghdad. Sai ce wa ahadun minan nas, wasu ɗaiɗaikun mutane kuma la ya'lamu nasma, ba su ma san sunan Baghdad ba, fadlan an wasu ya ballantana su san siffofin da ke cikin wannan gari din. Yace saboda haka kaga kenan dan ba su san Baghdad ba baya korewa cewa Baghdad headquarter ce ta daular Banu Abbas, kuma headquarter ce ta khilafa, sannan gari ne da shugabanci, baya korewa. To haka nan kuma duk wasu ahad, hadisai wanda suke matsayin su bai kai mutawatir ba, ko labarai da matsayin su bai kai mutawatir ba suke bayani akan mu'jiza ko mu'jizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka matsayin su yake. Don wani bai san su a matsayin mutawatirai ba, to wannan baya kore cewa su din sun inganta ko kuma mutawatirai ne. Mun gane misalin da yake bugawa ko? Zai sake ba da misali kuma na ilimi, ya ce wa haka za, haka nan kuma ya alamal fuqaha, malaman fiqh sun sani, min ashabi Malik, ɗaliban Imamu Malik, darura sun sani cewa wa tawatur naqali yayi tawaturanci anhu, daga Imam Malik din, cewa anna mazhabahu, cewa mazhabar Imam Malik, ijabu qira'ati Ummul Qur'an, shine wajib wajabta karanta Fatiha fi salati, a sallah, lil munfarid, ga wanda yake sallah shi kadai, wal imami, da limami ko. Mana su kaɗai ne karatun Fatiha ya zama wajibi a kansu, mai sallah shi kaɗai ko limami. Amma ma mu karatun Fatiha ba dole ba ne a kan shi. Wannan duk wanda ya karanta Malikiya ko a risala abin da zaka gani kenan ko, cewa ma mu karatun shi ba limami kaman ya kaman mustahabbi ne har Fatihan. Kaga wannan abu ne wanda yake haka. Sannan wa ijza'in niyya, ya shahara a mazhabin Malikiya cewa niyya ɗaya ta wadatar fi awwali lailatin min Ramadan, a farkon dare na farko na watan Ramadan, amma siwawa daga sauran kwanaki. Bi ma'ana idan kai niyya ɗaya aka ce an ga wata yau da daddare, gobe za a tashi da azumi, sai kai niyyan azumin Ramadan, a wajen Imam Malik shine niyya ɗin nan ta isa har Ramadan ɗin ya ƙare, baka buƙatar ka sabunta. Wannan haka ne tun daga Ishmawi ko mai Ishmawi yake cewa wa niyyatul wahidatu kafiyatun fi kulli sawmin yajibu tatabu'uhu, niyya ɗaya ta isa ga kowane azumin da jeranta shi ya zama dole. Sai ya ringa misali kamar misali Ramadan ko kau zihari da sauransu. Yace amma duk wani azumi wanda yake ba dole ba ne jeranta shi, zaka iya yanka shi, wannan kullum sai ka kwanta da niyyarsa. Wannan shine abin da ya shahara a Malikiya. Mun gane, saboda haka kaga wannan kenan. To mun ji wannan matsala. Amma wasu malamai kuma sun saba wa Imam Malik cewa ko dare an sai an sabunta niyya, saboda hadisin ba azumi ga wanda bai kwana da niyyar azumi ba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai nuna kenan duk dare sai mutum yayi ne ya sabunta niyya. Amma shi ma Imam Malik din idan ya zama jerantuwar azumin ya yanke, to sai ka sake niyya, kamar kai rashin lafiya ka sha, ko kai tafiya ka sha, ko mace mai al'ada ko mace mai haihuwa sai ta jerantuwar ya yanke, to in uzurin ya gushe mutum zai sake farawa, to sai ya sake jaddada niyya. Amma a wajen su niyya ɗaya ta isar, ba ma iya Ramadan, duk azumin da jeranta shi wajibi niyya ɗaya ta isar masa wajen Imam Malik. Wa anna Shafi'i, sannan fuqaha malaman fiqh sun san cewa Imam Shafi'i yara yana ganin shi kuma tajdidan niyya, sai an sabunta niyya kullu laila, ko wani dare. Haka Imam Shafi'i yake gani, dole sai an sabunta niyya, wanda kuma shine yafi shahara a bakin yawancin malamai. Kowane dare sai ka sabunta niyya. Wal iktisar, kuma Imam Shafi'i yana ganin fil mashi ala ba'd ras, in dai kana alwala in zaka shafan kai wani ɓangare na kai kawai zaka shafa. Idan ka jika hannunka haka kawai ka dan shafi haka wani ɓangare na kanka, shikenan ka yi shafan kai. Amma Imam Malik sai ka shafi kai gaba ɗaya, ka faɗi zaka shafa ka je ka dawo misali.
Wa anna mazhabahuma, sannan malaman fiqh sun sani cewa mazhabar Imam Malik da Imam Shafi'i fil qatl, wajen kashe mutumin da ya laifi da ya cancanta a kashe shi, kuma wanda ya kisa ko na abu makamancin haka, bil muhaddadi, ana yin sa ne da abu wanda yake mai kaifi kamar wuka, wa gairihi, da waninsa. Wa ijabun niyya fil wudu, kuma suna wajabta niyya a cikin alwala, wannan shi yafi shahara. Wa ishtiratul wali, da kuma sharɗanta cewa dole sai an samu wali fil nikahi, a aure. Duk Imam Shafi da Malik suna da wannan. Yace wa anna Aba Hanifa, malaman fiqh sun san cewa Abu Hanifa yukhalifuhuma, ya saba musu, fi hadhihi masail, a wannan matsalolin gabaki ɗayan su. Abu Hanifa shi a wajen shi ba wali ba sharadi ba ne a aure, ko in an samu sadaki an samu shaidu shikenan. Amma dai ra'ayi ne wanda yake mai rauni gaskiya fa, ra'ayi ne mai rauni, eh, mai rauni sosai, eh, ra'ayi ne mai rauni, saboda dole a yi bayani shi. Mun gane ko? Abu Hanifa yana saba, saboda in ba dan karatu ba za ka kawo wannan, saboda karatu ne, in ana karatu za a kawo wasu abubuwan da mutum zai ji su. Kaga mai cewa duk inda aka yi saɓani zai zaɓi wanda yake so, in kana zaɓen irin wannan sai mutum ya halaka. Eh, saboda haka in an yi saɓani ka ɗauki abin da ya fi tafiya da dalili. To akasin abin da Abu Hanifa ya faɗa shi ya fi tafiya da dalili. Eh, yana da masail shazza, eh, rahimahullah. A ba na wasa ba, shine shugaban su ba. Na'am. Wa ghayruhum, da wasun su, mimman lam yashtagil bi mazahibihim, da wasu da wanda ba su shagalta da mazhabobin su ba, wala rawa aqwalun, ba su rawaito zantuttukan su ba, la ya'rifu hadha, bai san wannan ba gabaki ɗayan sa, min mazahibihim, daga mazhabobin su, fadlan amman siwa, ballantana wanda ba shi ba. To in kaga wannan duk abin da ya kawo na misalin nan, wanda bai shagala da ilimin fiqh na mazhabobi duk bai san wannan sabanin ba. To dan bai san su ba shikenan sai a ce babu su? Akwai su, suna nan. To haka nan duk abin da aka rawaito na mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da bai zo ta hanyar mutawatir ba, to wannan abun yana nan kuma ya inganta. Shine misalin da Alqadi ya yake faɗa. Mun gane fa abin da yake nufi ko? Yace wa inda zikrna ahada hadhihi mu'jizat, idan muka zo ambaton ɗaiɗaikun waɗannan mu'jizozin nan gaba, nazidul kalama fiha bayanan, za mu ƙara bayani a cikin zancen insha Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya. Saboda haka wannan shine ƙarshen fasali na biyu a cikin wannan babi ɗin kenan. Al-faslu salis, malaki fasali na uku, fi ijazil Qur'an, cikin mu'jizancin Qur'ani din. Mun ji bayani menene mu'jiza a baya ko? Kuma duk wannan dai kamar muqaddima ne, yanzu ya mana bayanin mu'jizozin yanda suke, akwai wanda ta zo ta hanyar mutawatiranci, akwai wanda kuma ta zo ba ta mutawatir ba, har yi ta bayanin wannan dogon bayani. Ilam, ka sani, waffaqana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa, wa iyyaka, da kai mai karatu, anna kitaballahi al-aziz, cewa littafin Allah mabuwayin littafi, ko littafin Allah wanda yake mabuwayi, muntawil, ya ƙunshi ala wujuhin min al-ijaz, fuskoki da yawa na gajiyarwa, kasiratin, da yawa, wa tahsiluha, tabbatar da su, min jihati dabti anwa, ta wajen ƙoƙarin kiyaye nau'o'in su, fi arba'ati wujuhin, ya tabbata a cikin fuskoki guda huɗu. Yace awwaluha, na farko daga ciki, husnu ta'alifihi, kyan yanda aka wallafa Qur'ani, yanda aka wallafa shi, wannan kadai ya isa mu'jiza. Yanda Allah subhanahu wataala ya sa aka harhaɗa Qur'ani, to shi kadai ya isa mu'jiza, inji Alqadi Iyad. Wannan ya isa. Ka duba yanda Allah subhanahu wataala ya sa aka jera surorin, aka jera Fatiha da Bakara, haka suke ta tafiya a jere a jere a jere har suka zai har Nasi. Haɗa shi da yanda aka ringa jera ayan, daga wannan ayan sai wannan, daga wannan ayan sai wannan, daga wannan sai wannan. Da za ka ɗauki aya a cikin suratul Bakara sai ka je ka soka ta a cikin Ali Imran, sai a ji abin yayi wani iri. Ko ka ɗauki wata aya a cikin Nisa'i ka kai ta can suratul Waqi'a, sai a ga abin da zai yi ba. Ko ka yanke wani ɓangare na wata aya sai ka ji karatun ya ɓaci. Rusun yanda aka haɗa shi, yanda aka haɗa shi. Daga kissa an bayar da ita a can suran, an bayar da ita a can suran, kissa ce guda ɗaya, amma a wani guri a tsawaita, a wani guri a gajarta, a wani guri kuma a yi nuni, a wani guri kuma kissosin da aka bayar a surori masu yawa sai a dunkule su, a dunkule su a wuri ɗaya. Ko Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka. Ko mun aiko wasu manzanni da muka ba su, muka baka labarin su, ko wanda kuma ban baka labarin su ba. Kaga wannan dunkule kenan. Amma kuma da aka je cikin suratul Araf, kowane manzo sai aka ɗauke shi kadai aka ba da kissansa, aka ba da kissan Annabi Annabi Musa, aka ba da kissa Annabi Adam, aka zo aka ba da kissa Annabi Musa, aka ba da shi da Annabi Harun. Aka ba a baya kafin nan kuma aka bayar da nasu Annabi Shu'aibu, aka ba da na Annabi Nuhu, aka ba da na Lot, aka ba haka haka. Wannan kuma a bayyane, filla filla filla. Da aka je Suratul Hud aka sake maimaita irin haka a wurare da to haka zaka ta gani, haka zaka ta gani. To saboda haka yake cewa awwaluha, farko daga cikin mu'jizan Qur'ani, husnu ta'alifi, kyan wallafa shi, hada shi ɗin nan shi kadai ya isa mu'jiza. An hada shi ta yanda ba wanda zai iya canja shi ya bata shi, ba zai yi ba. Duk garin da kaje kuma shi kadai ne haka yake. Qur'ani ba shi da New ko Old Testament, ba shi da wannan. Shi Qur'ani duk inda kaje, in kaje Makka haka yake, in kaje Maiduguri haka yake, in kaje Sokoto haka yake, in ka tafi Lagos haka yake. Duk inda kaje ko inda ba musulmi ko ɗaya, in dai za a kawo wani kofi na Alƙur'ani za ka ga shi kadai ne, iri ɗaya ne. Sai dai a ce akwai bambancin kirawoyi, amma dai Qur'ani shi ne. Ba wani Qur'ani da zaka samu in dai Qur'ani ne wanda musulmai suka yarda da shi da zaka samu farkon sa Suratul Baqara ne ba Fatiha ba. Ko ka samu ƙarshen sa Sabbi ne ba Nasi ba. Ko ka samu Suratul Ali Imran ba ita ce ta uku ba, Nisa'i ba ita ce ta huɗu ba, ba za ka taɓa samu wannan. Duk inda ka je iri ɗaya. Mun gane ko? To wannan kyawun haɗa shi kawai ya isa mu'jiza. Ya isa mu'jiza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo da wani abu wanda wani bai taɓa zuwa da irin shi. Walti'amu kalimihi, da kuma dunkulewar kalmominsa, yadda kalmomin suka taru suka haɗu suka ringa ba da ma'anoni ko? Eh, Allah yake thumma khalaqana an-nutfata alaqatan fa khalaqana al-alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahma. Kaji ayoyin nan inda suka suna ba da labarin yadda aka halicci kaza a jere a jere a jere a jere haka haka haka. To kaga haɗuwan kalmominsa, fasahatu da kuma fasaharsa, duka wannan yana gwada mu'jiza na Alqur'ani, ma'ana gajiyarwa ba wanda ya sai kawo irin shi. Wannan wanda yake gwada girma da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo da abin da ba wanda ya zo da irin. Wa wujuhu ijazi, da kuma fuskokin yadda Qur'ani yake taƙaice abu. Qur'ani zai zo ya ba da labari amma sai ya ringa yana yin ijaz, yana taƙaicewa, amma kuma bayani ne. Misali ana ba da kissa sai ka ji an yanke magana ko misali bari mu ba da misali, ana ba da kissan Annabi Ibrahim alaihi salam misali, bari mu je Suratul Safat, wa inna min shi'ati ila Ibrahim ko idh ja'a rabbahu biqalbin salim idh qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun a ifkan alihatan duna Allahi turidun fama dhannukum bi rabbil alamin fa nazara nazratan fi an-nujum fa qala inni saqim fatawallaw anhu mudbirin faraga ila alihatin fa qala ala ta'kulun. A wannan surar an yi ijazi, ba a fassara ba, a shimfiɗa kawai yayyankewa, ijazi aka ringa yi. Daga an faɗi wannan to ba za a tsawaita bayani ba, kawai sai a je gaba. Amma in ka koma cikin Suratu Ali Anbiya kuma sai aka yi bayani irin wannan kissar ce amma dalla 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 dalla. Laqad atina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun qalu wajadna aba'ana laha abidin قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلك من الشاهدين. Haka وتالله لأكيدن أصنامكم. Can ba a ce ya rantse sai yayi wa gumakan kaidi ba saboda ijaz takaicewa. Nan kuma an yi an tsawaita, an yi itinab, an tsawaita. Ta haka wannan kadai ya isa, kuma kissa ɗaya ce. Waja'alahum jazazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Ko qalu samina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fa'tu bi ala ayuni nas la'allahum yashhadun. Aka shimfida kissar da tafasil ɗinta, amma a cikin Suratul Safat kuma sai aka yi ijaz, aka ringa aka yi abun a dunkule. Eh, sai dai in ka san Suratul Anbiya sai ta fassara maka abin da ke cikin Suratul Safat da sauran wurare kuma. To wannan shine fuskoki na ijaz, taƙaice bayanai, taƙaice amma kuma sun ƙunshi abubuwa da yawa. Haka kuma a cikin ayoyi na tauhidi ko wasu ayoyi wanda ba wannan ba duk zaka samu wannan. Wa balagatuha, da kuma balagar wato ainihin abin nan din Qur'ani al-khariqa, wanda ta zo ta saba adatal arab, al'adar Larabawa. Wannan ma shi kadai ya isa ya gwada mu'jiza irin na Qur'ani da matsayi na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da abin da ba wani wanda ya zo da shi. Zai ba da labarin Larabawa yanda suke, amma Qur'ani ya saba musu, gashi nan zai ba da labari. Yace fasahatu wa wujuhu ijazihi wa balagatuha, da balagar fasahar al-khariqa adatal arab, wanda ta saba wa al-khariqa na fa'al jalam, wanda ta saba wa al'adar Larabawa.
Wadhalika, abin da yasa ya faɗa kuwa, annahum, cewa su Larabawa, kanu, su kasance, arbaba hadha sha'an, su ne ma abota wannan sha'ani. Wani sha'ani? Fasaha kenan da balaga. Sun kasance tun abu ne wanda yake fitriyan Allah ya musu wannan abu, nature ne. Sun iya, ba su iya rubutu da karatu ba, amma suna da abin nan fitra na magana da waƙa da siffanta abu da kawo bayani wanda yake mai hikima da siffanta abubuwa cikin wake-wake da sauransu. Amma Qur'ani da ya zo sai da ya gajiyar da su suma. Shine abin da alƙadi yake so ya faɗa. Shi yasa ya dan ba da labarin yadda Larabawa suke da fasaha. Sun kasance arbaba hadha sha'an wa fursan al-kalam, sun kasance wato ainihin jagorori ne na zance, sun kasance shugabanni ne ko jarumai ne na zance. Qad khussu min al-balaga, an keɓance su da balaga, wal hikam, da hikimomi, ma lam yukhassa bihi ghairu, wanda ba a keɓance wani wanda ba su ba. Babu wani yare da yake da balaga irin da Larabci, babu shi. Min al'umam, na daga al'umma daban-daban. Wa utu, an ba su su Laraba, min zarabatin lisan, na wato ainihin zaƙin harshe da kyansa da iya abin nan ɗin maganarsa, ma lam yu'ta insanu, wanda ba a taɓa ba wani mutum. Haka aka ba Laraba. Ku ji dai Qur'ani fa inda yake. Wa min fasl kitab, kuma an ba su zance mai rarrabewa wanda ana yi zaka fahimta. Ma lam yuqayyid ma yuqayyid al albab, abin da zai iya rikitar da masu hankali, mai hankali ma sai ya rikice, sai a masa da baibai. Yace la ja'ala Allahum zalika taba'an, Allah ya sanya musu wannan ɗabi'a su ce, wa khilqatan, halittan su ne. Wa fihim, a cikin Larabawa kuma akwai gariza, wata ɗabi'a, wa quwwatan, da wani ƙarfi, ya atuna minhu, wanda daga wannan ne suke zuwa, alal badiha, a bisa wato ainihin a saurin fahimta da riƙe abu. Sai su zo minhu bil ajabi, da abun mamaki. Wa yudluna bihi, kuma suna kamfata da shi, ila kulli sabab, zuwa ga wani sababi. Fa yaqtubuna, sai su khutba, badihan, da sauri kuma a fahimta, fil maqamat, a wurare daban-daban. Kuma shadidal khatbi, sannan abin zai zama zance ne wanda yake wato ainihin wanda yake mai kyau kenan, wanda yake mai ƙarfi. Mun gane ko? Haka za su yi abinsu. Wayar tajizuna bihi, kuma suna yin waƙa da wannan harshen nasu, baina ta'ani wa darb, tsakanin at-ta'an wa darb, wani nau'i ne na waƙa a ciki. Wa yamdahuna, suna yin yabo a cikin waƙan, wa yaqdahuna, suna yin suka wanda suke so su soka, wa yatawassaluna, suna yin tawassuli, wa yatawassaluna bisad, suna sadarwa, wa yarfa'una, suna daga wanda suke so, wa yad'una, suna yin ƙasa ƙasa da wanda suke so, duk a cikin jerin waƙar su ko kuma bayanin su. Fa ya'tuna min zalika, daga wannan abun sai su zo da bisihiril halal, wani sihiri wanda yake na halal, domin a cikin zance akwai wani abu mai kama da sihiri. Wa yutawwaquna, suna rata, min awsafihim, daga sifofinsu, ajmala, mafi kyawun, min simtil la'al, fiye da zare wanda yake na lu'lu'u. Suna wato suna ɗaurawa kansu, su ɗaurawa kansu wani ado in suna magana, su siffanta kansu, su kambama kansu sama da yanda mutum zai sanya ko wata mace za ta sanya abin ado na lu'lu'u a kanta ko a wuyanta. Fa yaqda'una al-albab, sai su yaudari masu hankali ma. Wa yudalliluna sa'ab ko si'ab, su kaskantar da abin da yake da wahala a cikin waƙe-waƙen su ko a cikin bayani saboda fasahansu. Wa yuzhibuna al-ihan, saboda fasahansu in suke wani bayani sai su tafi da wato ainihin gaba da bakin ciki. Eh, wani da yana gaba da wasu kabila, tana gaba da wata, sai masu waƙa su waƙa, masu hikima su zantukan da za a manta da wannan saboda hikima irin ta Larabawa. Wa yuhayyijuna diman, wani lokaci kuma sukan iya yin waƙa ko su yi wani bayani wanda kuma zai zo ya tayar da gaba, duk suna yi. Wa yujarri'una aljaban, in sun ga dama za su iya mayar da matsoraci ya zama jarumi. Aljaban matsoraci, yujarri'una, sai su mayar da shi wato ainihin matsoraci, su gwada matsoraci ne saboda suna masa zambo. Wa yabsutuna yadal ja'd al banan, marowaci sai su mayar da shi mai shimfiɗaɗɗen hannu saboda suna son shi a cikin waƙansu ko a cikin fasaha. Wa yusayyiruna naqisa kamilan, mutumin da yake tawayayye su mayar da shi kamilalle. Wa yatrukuna nabiha, sukan bar mutum wanda yake mai basira, wanda yake gifted, mai zaka'i, su mayar da shi kamilan, kamar wani wawawa a cikin waƙansu. Kaga suna canza haƙiƙoƙi saboda fasahansu. Alqadi Iyad yana ta gaya mana yadda Laraba su kafin a saukar da Qur'ani. Zai zo ya ce mana amma duk da haka sun kasa, Qur'ani ya gajiyar da su, domin ya gwada mana girman mu'jizan. Kuma kar ku manta fa yaran su ne, kamar mu ne a saukar da Qur'ani da Hausa ko da Fulatanci ko da duk wani yare wanda yake mutane suna ganin ba shi da wahala, amma kuma mu kasa yin irin shi.
Minhum, daga cikin Laraba na akwai albadawi, mutumin da yake a cikin sahara, cikin jeji, dhul lafzil jazl, wanda yana da lafazi wanda yake wato ainihin mai kyau, wal qawl al fasl, yana da zance wanda yake mai rarrabewa, wal kalam al fakh, yana da zance wanda yake mai girma, wat tab'ul jawhar, yana da ɗabi'a wanda take kamar ta gwal, ɗabi'a mai kyau, wal manza al qawi, yana da manza wanda yake mai ƙarfi. Wa minhum, daga cikin Laraba kuma akwai alhadari, mutumin cikin birni, dhul balaga, mai balaga, albari'a, da wuce iyaka, wal alfazun nasi'a, da kuma wato ainihin yana da lafuza wanda suke lafuza ne wanda suke wato ainihin tsantsan lafuza masu kyau, wal kalimatul jami'a, da kalmomi dunkulallu, wa tab'u sahal, yana da ɗabi'a wanda take mai sauƙi, wa tasarrufi, yana iya sarrafa zance yanda yake so, shine at-tasarruf fil qawl, at-tasarruf fil qawl al-qalil al-kulfa, zance wanda yake ba shi da yawan wato ainihin wahala, al-kasir ar-rawnaq ar-raqiq, mai yawan ƙaye, yana da ban ƙaye, ar-raqiq, wanda yake kuma wato ainihin mara nauyi. Mun gane ko? Ar-raqiq al-hashiya, wanda yake ba shi da nauyin hashiya. Yake wakil albabaini, akwai wanda kuma yake da duka, ya haɗa duka biyun gaba ɗaya. Yake saboda haka falahuma, su waɗannan su Laraba, mutanen birnin su da mutanen ƙauyen, suna da fil balagati, al balaga, suna da al hujja al baliga, hujja mai kaiwa mutuka, wal quwwa damiga, da kuma ƙarfi wanda yake mai murƙushe abubuwa, wal qidhul falij, sannan suna da kibiya wanda take mai zarcewa ko kuma mai yin nasara. Mun gane ko? Wal mahya'un na ji, sannan kuma suna da wanda yake suna da wato ainihin hanya wanda take mai wucewa, wanda take tana zarcewa ta wuce. La yashkuna, ba sa yin kokonto, annal kalama, cewa shi zance tsau muradihi, zance kowane iri ne yana zuwa ne yanda suke son shi saboda fasahansu su Larabawa. Wal balaga, shi ta balaga malaku qiyadam, sun mallake shi, ba su da kada hawa fununaha, suna da fannonin balaga, wastanbatu uyunaha, sun je sun kamfato, sun yi istinbadin wato ainihin abin nan din balaga din ta ko'ina. Wa dakhalu min kulli babin min abwabiha, sun shiga ta kowace ƙofa da kofin balaga na Larabci. Wa alaw Sarhan, kai sun yi sama ma, sun hau manya-manyan gine-gine, duk wani gini mai tudu sun hau, libulugi asbabiha, saboda su kai sabuba na ilimin balaga. Mun gane ko? Faqalu fil khatiri wal mahini wa tafannanu fil ghathi was samin. Sun wato ainihin suna da fanni da yawa wajen bayani akan al-ghath, abin da yake mai dan siriri, was samin, da abin da yake mai kiba, ma'ana babban abu da ƙaramin abu. Taqawalu fil kulli wal kusri, sun yi zantuttuka a cikin abu mai yawa kada ko kaɗan. Wa tasajalu, sannan kuma su Laraba sun kasance sun yi alfahari in nazmi, wajen nazami, magana wanda yake nazbe, wa shi'ir, da kuma nasar, da kuma waƙa, duk sun yi alfahari a ciki. Fama ra'ahum, alqadi yarji, duk da wannan siffar da suke da ita da wannan balagan, sun mallaki harshe sirrinsu ba tare da sun rubuta ba ko? To fama ra'ahum, ba abin da ya tsorata su, illa rasulun, ma'ana ba abin da ya tsorata su ya gajiyar da su ya ba su tsoro, illa rasulun karimun, sai wani manzo na musamman mai girma, bi kitabin aziz, da ya zo da wani littafi, ya kawo wani littafi azizin, mabuwayin littafi, shine Qur'ani mai girma. Saboda haka Qur'ani da ya zo kawai sai gajiyar da su, suka kasa yanda za su. Shine abin da alƙadi ya kita duk wannan ilimin nasu, duk wannan fasahar tasu da yanda suke sarrafa zance sarransu, an saukar da Qur'ani da yaren su, amma ya gajiyar da su, sun kasa kawo ko da rabin aya wanda za ta zo da irin balagan shi. Wannan kaɗai ya isa ya gwada balagan Alƙur'ani, abin nan ɗinsa, mu'jizan Qur'ani. Mun gane ko? Shi kuma Qur'ani, alƙadi ya zai ce la ya'ti al-batil, barna ba ta zuwa masa, min bayni yadayhi wala min khalfi, ta gabansa ko ta bayansa. Tanzilun, abin saukarwa ne shi Qur'ani, min hakimin hamid, daga Ubangiji Hakim mai hikima, hamid kuma abin yabo. Wane mutum? Saboda haka Laraba sun kasa, sun kasa. Inda za su iya aida sun ɓata Qur'ani, amma sun kasa, sun kasa kawo shi, kamar yadda alƙadi ya zai ta kawowa nan gaba, wasu da yawa sun musulunta saboda irin mu'jizar da take cikin Alƙur'ani. Alƙadi ya ke cewa uhkimat ayatu, yana zai shiga bayani akan Qur'ani. Shi fa Qur'ani an kyautata ayoyinsa, wa fussilat kalimatuhu, an yi filla filla da kalmominsa, zaka gane su. Wa baharat balagatuhu al-uqula, balagarsa kuma tarin jayi hankula. Duk wani mai hankali ko mai ilimi, balagar Qur'ani, balagar Alqur'ani tarin jaye shi. Wa zaharat fasahatuhu ala kulli maqulin, fasahar Qur'ani ta yi rinjaye akan dukkan wani zance. Wa tazafara ijazuhu wa ijazuhu wa tazaharat haqiqatuhu, sannan ijazuhu, ijaz ɗin Qur'ani, bayanin da yake kawo takaitacce da bayani kuma ya ƙunshi ma'anoni masu yawa, da kuma mu'jiza ijaz gajiyarwarsa da zafara sun yawaita, sun abin nan sun yi rinjaye. Wata zaharat haqiqatu, haqiqanin alqur'ani kuma sun bayyana a fili. Wa majazuhu, da majazinsa duka sun bayyana a fili. Wa tabarat fil husni matali'uhu wa maqati'uhu, matali'u farko farkon alqur'ani da kuma maqati'uhu yanke yankensa kaman ƙarshe ƙarshen sa kenan. Tabarat fil husni, sun wuce iyaka wajen kyau, ba wanda zai iya zuwa ya iya kawo musu cin karo ko wani abu. Wa hawat kullal bayani jawami'u, dunkulallin kalmominsa sun ƙunshi dukkanin bayani, wa bada'ihu da kuma ƙayansa. Wa tadala ma ijazihi husnul nazmihi, ya ce kyawun tsarinsa duk da cewa yana da ijaz, yana da taƙaice kalmomi, to kyawun wato ainihin tsarinsa ya daidaita, ya zama daidai. Wa tabaqa ala ƙasar fawaidihi muktaru lafzi, zabin lafazin alqur'ani in tabaqa yayi daidai ala kasrati fawaid, bisa yawan fa'idodinsa. Sai maliki tawahum, su larabawan nan afsahu ma kanu fi hadha bab, su ne mafi fasahan wanda suka kasance a wannan irin wannan babi, a wannan fagen. Wa ashharu bil fil khataba, sun shahara wajen khataba, magana ko hutuba, rijalan a matsayin maza. Wa aksaru fi saj'i, sun zama mafi yawa a cikin as-saj'i, shine jeranta magana wanda yake ƙarshen sa yake zama iri ɗaya. Mun gane ai ko? Da sha'ari wa shi'ir da waƙa, sijalan wato ainihin wato sajal din wanda yake na ban mamaki. Wa awsa'u fil gharibi, sun fi kowa faɗi wajen gharib, kalmomi wanda suke wato ainihin masu yawa wanda sai an fassara su misali. Wal lugha da zance, sun fi faɗin al-gharib da kuma lugha maqalan, wato bi lughatin da yaran su, allati biha, wanda da ita ne ya tahawarun da suke muhawara, wa manazi'uhum allati anha yatanadaluna, da kuma wato ainihin jayayya, abin da suke jayayya da shi wanda da shi ne suke kaman abin nan a tsakaninsu. Sarikan bihin fi kulli hin, to amma Qur'ani da ya zo sai ya zama yana daga musu murya a kowane lokaci, wa muqarri allahum, yana kwankwasa musu ƙofa bid'an wa 20 amma shekara 20 da wani abu, ala ru'usil mala'i, a gaban wato ainihin taron jama'a ajman gabaki ɗinsu, yana buga ƙofa yana ce musu me? Am yaqulu naftara. Qur'ani yana ce musu, suna cewa Qur'ani kirkirar sa aka yi. To kul, ka ce da su ya Rasulullah, fa'tu bi suratin min, tunda kun ce kirkirar sa aka yi, ba Allah ne saukar da shi ba, to ku zo da wata sura guda ɗaya misali irin Qur'ani in za ku iya, duk da wannan balagatar. Amma wad'u man istata'tum, ku kira duk wanda za ku iya dan ya taimake ku, min dunillahi, wanda ba Allah, in kuntum sadiqin, dai da gaske kuke Qur'ani kirkirar sa aka yi. Sun iya? Ba su iya ba. Duk wannan abin da suke da shi na fasaha, Qur'ani shekara 20 yana kunkusa musu ƙofa, yana ce musu su kawo sura guda ɗaya kawai, ko da kamar inna atina ne yar gajeruwar sura, ko wal asri, ko qul huwallahu ahad misali, su kawo, sun kasa. Qur'ani ya ƙara ce musu wa in kuntum fi raibin, in kun kasance cikin shakka ko kokonto, mimma nazzalna ala abdina, dangane da abin da muka saukarwa bawa mu shine Qur'ani, to fa'tu bi suratin min misli, zo da wata sura yar gajeruwa daga misalin sa. Ko har inda Allah yake cewa fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ba ku aikata haka mutu wala ba za ku aikata ba. Saboda haka fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara wa iddat lil kafirin, Suratul Baqara. Allah ba ya zo ya ce musu kai, aka zo aka ce musu kul, ka ce da su ya Rasulullah, la in ijtama'atil insu wal jinn, inda mutane da aljanu za su taru, ala an ya'tu bi misli hadha alquran, su zo da misali irin wannan Qur'anin, la ya'tuna bi mislihi, ba za su zo da irin misalin nasa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su yana taimakawa sashi. A taro mutane da aljani, kun san dan adam shi ko in abu ya bashi tsoro sai ya ce kamar aljani, in abu ya bashi mamaki tabawa ne kamar aljani, in abu ya bashi tsoro sai ce kamar aljani. To duk wannan aljanin da dan adam yake gani yana da wani, yana da wata karama ko wani abu, a haɗo su duka su zo su haɗu da mutane su kawo Qur'ani, sun kasa. Tun zamanin Annabi har yanzu sun kasa. Duk domin aljanu a cikin saƙon shaidanu ko, to duk shaidancin su sun kasa kawo irin Qur'ani har yau, kuma ba su taɓa kawo ba. Wannan ya isa ya gwada mana mu'jizancin Qur'ani da girma. An yi musu tahaddi da Qur'ani gabaki ɗayan su a wannan ayar da suka kasa, sai aka musu tahaddi kuma da sura kowace iri ce suka kasa. To za a zo kuma a musu tahaddi da wato ainihin ayoyi 10 in za su iya, ko surori guda 10 aka ce musu, daga baya suka kasa, aka ce musu sura guda ɗaya sun kasa, kuma har yau an kasa, ba wanda ya iya rubuta irin Qur'ani ya kawo, babu. To wannan shi kadai ya isa mu'jiza ga Qur'ani mai girma.
To mu'jizan Qur'ani din kuma shine mafi girman mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa ya gwada matsayi da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah, ta yadda Allah ya bashi littafin da ya gajiyar da duk duniya. Shekara 1400 ana neman tafiya da 500 ma yanzu, amma ya gajiyar da duk duniya. To wannan ya isa ya gwada matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girman mu'jiza da Allah bai. Saboda haka duk mu'jizar da aka ba annabawa a baya, to mu'jizar annabi ta fi, domin babu wanda ya zo da irin wannan mu'jiza. Duk littafansu da suka bari an yi ta canjawa, ko a canja a sa abin da ake so, a soke ba abin da ba a so, amma banda Alqur'ani an kasa, an kasa wannan. Saboda haka Allah ya ce walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su yana taimakawa sashi ba za su iya. Al'aya. Akwai ayar kuma da Qur'ani ya sake kwankwasa musu dai, shine qul fa'tu bi ashri suwarin mislihi muftariyat, ko am yaquluna iftara, suratu Hud, ko suna cewa Qur'ani abun nan kirkirar sa akai, ko? To ka ce da su fa'tu bi ashri suwarin, ku zo da surori guda 10 misli irin Qur'ani, muftariyatin kirkirarrun, in za ku iya. Ba su iya ba. Wadhalika, abin da yasa aka ce musu haka kuma, annal muftara, cewa abin da aka kirkira, ashalu, shi yafi sauƙi ai. Wa wad'ul batili wal mukhtalaq ala al-ikhtiyari aqrab, ya ce sanya barna da kuma abin da aka kirkira akan zaba, bisa zaba, ai shine yafi kusa. In dai abu wanda kirkirar sa aka yi, to wani ma ya kirkira irin sa abu ne mai sauƙi, ko ai mutum wani ya imitation ya kawo irin shi abu ne mai sauƙi ai, ko? Amma sun kasa. Wal lafzu idza tabi al ma'ana sahih kana as'ab, ya ce amma lafazi in yabi ma'ana wanda take mai kyau zai zama yana da wahala. ولهذا قيل, saboda haka ne ake faɗa da hikima a larabci, fulanun yaktubu kama yuqalu lahu, wani yana rubutu kamar da ake gaya masa, wa fulanun yaktubu kama yurid, wani kuma yana rubutawa kamar yadda yake so. Walil awwali ala sani fadl, na farkon yafi na biyun falala, domin yanda aka faɗa haka yake rubutawa. Wa bainahuma sha'un ba'id, tsakanin su akwai wani fage mai rata, ɗaya yafi. Saboda haka falam yazal yuqarri'uhum sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi bai gushe ba yana kwankwasa musu wato ainihin ƙofa, yana kwankwasa zukatansu, yana tsorata su, ashadda taqri, wato ainihin kwankwasa wanda take mai matsananciya, wa yuwabbikhum, kai yana kunyata su ma ghayat at-tawbih, matuƙar kunyatawa, wa yusaffihu ahlamahum, yana wawantar da ma hankalinsu da tunaninsu, wa yahuttu a'lamahum, yana ƙasa ƙasa da matsayinsu da tutocinsu, wa yashattitu nizamahum, yana ɗaiɗaita tsarinsu, wa yazummu aliyatahum, yana zargin allolinsu da suke bautawa, wa iyyahum, da su, wa yastadihu ardahum, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana abin nan din ƙasar su, wa diyarahum, da gidajensu, wa amwalam, da dukiyansu. Wa hum fi kulli hadha, duk a cikin wannan din, naki suna an mu'aradati, sun kasa wato ainihin mu'aradan manzon Allah, su kawo abin da yake faɗa musu, su kawo aya ko su kawo wani ɓangare na sura ko na makamancin haka. Sannan sun zama wato ainihin muhjimun, sun yi jinkiri an mumasalati, wajen kawo misali irin na Qur'ani mai girma. Yukhadi'una anfusahum, kawai suna wato ainihin yaudaran kansu ne, ko bitashgib bitakzib, ta hanyar su ringa ƙaryata Qur'anin kuma ƙarya suke, wal ighra, da kuma wato ainihin rudi, bil iftira, cewa shi Qur'ani kirkirar sa ake. Kawai suka ringa yaudaran kansu amma sun san ƙarya suke. Wa qawlihim, da kuma faɗin su, in hadha illa qawlul bashar, ai wannan zancen mutum ne. Duk dai wannan kawai yaudaran kansu suke, sun san ƙarya suke yi. In hadha illa sihrun yu'thar, su ce ai wannan ba wani abu ne, sihiri ne wanda ake nakaltowa ake rawaitowa, ko kuma su ce sihirun mustamir, ai wannan wani sihiri ne wanda yake mai zarcewa, ko kuma su ce ifkun iftara, ƙarya ce wanda manzon Allah ya kirkira. Sai da suke ta faɗa haka, bayan kuma ga abin da aka ce musu in haka ne ku kawo, sun kasa kawo. To wannan ya isa ya gwada mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kuma su ce asatirul awwalin, mafarki, wato ainihin tatsuniyoyi da mutane mai mutanen farko, ko asatir jamu ustura, ko? To sun faɗa, amma kuma aka yi musu tahaddi, aka yi challenging ɗin su su kawo, sun kasa kawo. Wani lokaci kuma wal mubahata wal rida bid dunya, wani lokaci kuma kaga sun zo suna yarda ma da kaskanci da bakin su a cikin Alqur'ani, ka kaulin kaman faɗin su qulubuna gulf, ai zukatan mu a rufe suke, shi yasa wai suka kasa ba sa fahimtar abin da ake faɗa a Qur'ani, suna siffanta kansu da wannan. Wani lokaci suke fi akinnatin mimma tad'una ilaihi, ko wa fi adhanina waqrun min bainina wa bainika hijab, cikin suratul Fussilat. Mushrikan Makka suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai a cikin zukatan mu akwai wasu rufi, akwai wasu murafe daga abin da kake kiran mu zuwa gare, saboda haka ba za mu fahimce shi ba. A cikin wa fi azanina waqr, a kuma cikin kunnuwan mu akwai wani kurumtaka, Saboda haka ba za mu ji abin da kake faɗa ba. Ma'ana abin da suke nufi su a wajen barin karɓar abin da ya zo da shi, su a matsayin wanda baya fahimta ne kuma baya ji. Kuma suna cewa min bainina wa bainika hijab, tsakaninmu da kai akwai wani hijabi. Ma'ana suna siffanta kansu da kaskanci saboda su ba wa kansu wani uzuri ko kuma su yi Qur'ani izgilanci bayan sun kasa kawo ko da aya ɗaya ne a cikinsa. Wani lokaci su ce suna cewa mutane suna wa junansu wahayi, la tasma'u li hadha alquran, kada ku saurari wannan Qur'anin fa, wal fihi ko la'allakum taghlibun. Ma'ana in ana karanta Qur'ani ku ta kururuwa kuna ihu, ku hana a saurara, ko za ku yi rinjaye akan annabi ya daina karanta Qur'ani ko na makamancin haka. Duk dai bai yi amfani ba. Wani lokaci walid da'awa ma al'ajiz bi qawli, wani lokaci kuma su yi da'awar cewa za su iya faɗa amma kuma sun gajiya, su ce ai launa sha'wa la qulna misla hadha, da mun so da mun faɗi irin wannan mu ma, in ha illa asatirul awwal, sun kasa faɗa. Wa qad qala Allahu lahum, wa qad qala lahum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da su walan taf'alu, har abada ba za ku iya ba. Mana ba za ku iya kawo wani abu na Qur'ani ko da aya ɗaya ko sura ɗaya ko surori guda 10 ko wani ɓangare da ya kama da Qur'ani ba za ku iya wala na Qur'ani gaba ki ɗayansa. Saboda ka fama fa'alu, ba su aikata ba, wala qadaru, kuma ba su sami ikon haka din ba. Kuma ta'ata zalika min sukhafa'ihim, wanda ya ƙoƙarin yin haka daga cikin wato ainihin wawayensu, ka Musailama, kamar Musailama ta kazzab, kashafa warahu, shikenan sai ga abin nan ɗinsa ya fito fili, aibinsa ya fito fili, ma'ana ya fito ya an gan shi tsirara, wato ainihin li jami'in ga dukkaninsu. Wa salabahum Allah ma alifuhu, Allah sai ya cire musu abin da suka saba da shi min fasihi kalamihim, na daga fasahan zancensu. Wa illa an baka falam yakhfa ala ahli wato ainihin maizi minhum, da ya kuya ga wanda suke da hankali a cikin su, annahu laysa min namati fasahati Qur'ani, ba irin yanayin fasahan su ba ne, wala jinsi balagatin, ba daga irin jinsin balagan su ba ne. Bal ba haka ba, wallau anhu, sai suka juya baya ga barin Qur'ani, mudbirin, suna masu ba da baya. Wa ataw muz'inina, suka suna masu kasanta da kai, min baini muhtadin, daga tsakanin wanda ya shirya, wa baina maftun, da kuma wanda yake wato ainihin wanda yake an jarrabe shi ya kasa shiryawa din kenan. Walihada, saboda haka ne, lamma sami al-Walid bin al-Mughira, ko ya san Walid bin al-Mughira ai ko, yayin da ya ji wannan ayar min annabi, ya ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani ko wa ita'i dhil qurbi, al aya zuwa ƙarshen aya. Da ya ji wannan ayar ta ratsa shi, ya ce wallahi na rantse da Allah in shi, inna lahu la halawa, ya ce kai Qur'ani ne yana da daɗi, ya ce Qur'anin nan da kuke ganin shi wallahi yana da daɗi, sannan wa inna lahu la talawa, wallahi yana da kyau kuma yana da saurin, ana saurin karɓan shi. Kaji ba kafiri amma bai karɓa ba. Wa inna asfalahu, ya ce haƙiƙa shi kasan Qur'anin nan la wato ainihin lamugdaqun, abu ne wanda yake wato ainihin a ruwa ne wanda yake mai yawa mai daɗi, kamar haka yake ko. Wa inna alahu, saman su kuma la musmirun, kaman wani abu ne 'ya'yan ice mai daɗi. Kai ce ma ya qulu hadha bashar, kai ba dan adam ba zai iya faɗan wannan ba. Yace lalle dan adam ba zai iya faɗan wannan, amma da Allah bai masa muwafaqa ya musulunta ba, yayi ta isgilanci. Khalid bin Walid shine Musailama ba, wanda Allah ya siffanta shi mummunan siffa a Qur'ani cikin suratul Qalam ko inda aka ce za tutla alai ayatuna qala asatir sanasimu ala al-khutum kaza kaza zuwa ƙarshe. Utullin hammazin masha'in bil manna'in lil khairi utullin ba'da zalika zanim an kana za malin wa banin wa idza tutla alai ayatuna. Haka kuma a cikin suratul Muddathir. Kaga wannan ayyabun, bari mu samu gaba sai mu tsaya. Wa zakara Abu Ubayd, Abu Ubayd ya ambata anna arabiyan, cewa wani balaraban kauye, lamma sami'a rajulan yaqra, yayin da ya ji wani mutum yana karanta fasda bima tu'mar, an ce da manzon Allah ka bayyana abin da aka umarce ka da shi, aya suratul Hijr aya ta 94. Kawai balaraban nan ba fasajar sai sujada. Aka tambaye shi me yasa ka faɗi ka sujada? Ce ai sajadtu li fasahati, na yi sujada ne saboda fasahan wannan Qur'ani. Ma'ana ai Qur'ani fasda bima tumar wani bayani ne mai tsayi fa, amma sai aka faɗe shi a cikin wasu 'yan kalmomi 'yan kaɗan. Balarabin tun da shi yana da fasaha, da ya ji wannan fasahar kawai sai ya yi me, sai ya yi sujjada, ya ce saboda fasahar Qur'ani. Eh mana. Wa sami'a akhar rajulan yaqra falamma siya'asu minhu khalasu najiyya, surat Yusuf, wa qala, sai ce kai ashhadu, na shaida, anna makhluqan, lalle wani abun halitta, la yaqdiru ala misli hadha al-kalam, wallahi ba zai iya wannan mutum. Duk wani abun halitta ba zai wannan abun, sai dai Allah ne zai iya faɗan wannan magana.
Bari mu tsaya a nan, sai mu tashi wa hukiya anna Umar bin Khattab insha Allah, saboda lokaci ko na ji ana ta kiran sallah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, wanda muka kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah ka yafe mana. Allah ka sanya mu zama daga cikin wanda Qur'ani zai ceta. Allah ka tashe mu a cikin ahlul Qur'an wa khassatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ka tabbatar da mu bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zo da mu lafiya wannan ƙasa ta mu. Insha Allah al-Imam al-Qadi Iyad zai ci gaba da bayani akan mu'jizozin ne da duk darussan da za su ci zuwa nan gaba insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم انا نسالك من فضلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.